Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Idan masu sauraro za su tuna, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji mahaifiyar Dr. Mas'ud ta ziyarci gidansa Asma domin ta ƙara jin me yake faruwa kuma ta gana da ita kanta Asma'un. Da shigarta kuwa muka fahimci cewa mahaifiyar Asma'u ta karɓe ta hannu bibbiyu, inda Asma'u da ganinta ta tashi ta bar falon da suke zaune da mahaifiyarta ta kuma koma ciki, inda daga bisani kuma muka ji mahaifiyar Dr. Mas'ud ta nemi ganin Asma'u, yayin da mahaifiyarta kuwa ta kirawo ta ta basu waje suka gana da hajiyar Dr. Mas'ud. Nan muka ji hajiyar Dr. Mas'ud ta kiɗime gami da kuka a lokacin da ta fahimci saki uku Dr. Mas'ud ya yi wa Asma'u, inda hankalinta ya yi matuƙar tashi, ta soma kuka tana nadamar abin da ta aikata, domin kuwa ta fahimci cewa ƙanwarta dukiyar Dr. Mas'ud kawai suke buƙata don cimma wani buri nasu. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Amma fa sai na tsaya na leƙa garin ikon Allah dan na ji wata wainar Dr. IS da Dr. Mas'ud ke toyawa. Ku biyo ni. Dr. IS da Dr. Mas'ud suna zaune a ofis suna tattaunawa akan abin da ya dace Dr. IS ya yi. Nan Dr. Mas'ud ya dube shi a natse sannan ya ce,
Ni ina so ka kwantar da hankalinka, Dr. Ibrahim. Na yi maka alƙawarin zan haɗa ka da wacce za ta zame maka kamar matarka Nabila.
Da sauri Dr. Ibrahim Saraki ya dube shi da cewa,
A ina take? Ta ya ka san irin matata Nabila?
Nan Dr. Mas'ud ya yi murmushi da cewa,
Kada ka damu, kaɗan bani lokaci kaɗan kawai.
Nan Dr. Ibrahim Saraki ya zuba wa Dr. Mas'ud idanu.
Duk abin da kake tunanin zaka samu a wajen matarka wacce ta rigaye mu gidan gaskiya, zaka samu a gurin matar da zaka aura, wanda zai kasance tamkar matar kamar gayiya Nabila. To kila ma waccan ta fita.
Abin da Dr. Mas'ud ke faɗi kenan.
To ta yaya?
Dr. Ibrahim Saraki ne ya tambaye shi cike da mamaki.
Tana da ilimi, tana da yawan ibada, tana da ladabi da biyayya, tana da haƙuri da girmama ɗan adam da sannan mutuncin ɗan adam. Na san waɗannan halayen su kaɗai ma za su tabbatar maka da cewa ita cikakkiyar mace ce mai siffar aure ga duk wani mutum mai hankali da son gina rayuwar aure cikin kyakkyawar rayuwa.
Daga ka Dr. IS wato Ibrahim Sarki ya numfasa gami da muskutawa ya kuma ce,
Idan kuwa da gaske ne, to kai min iso ga wannan ma'abociyar siffar kamala, wallahi har na ji ina son ta.
Nan Dr. Mas'ud ya yi dariya da cewa,
Ka kwantar da hankalinka, da sannu za ka same ta. Allah ya sa.
In ji Dr. IS. Haka dai suka ci gaba da tattaunawa, sai dai kuma can ƙasan zuciyar Dr. Mas'ud yana da burin ganin ya haɗa Dr. IS da matarsa Asma bayan wani kyakkyawan bincike da ya yi tare da karantar halayyar Dr. IS, wato dai Ibrahim Saraki.
Kyakkyawar shaida a game da binciken da ya yi a kansa, mutum ne kamili mai kula da addininsa da kyautatawa, sannan kuma mai biyayya ne gana gaba da shi da kuma tarin dukiya da Allah ya yi mishi. Mahaifinsa tsohon ministan tsaro ne, kuma kowa ya san shi. Mutum ne na gari mai tsoron Allah. A fannin iyalinsa kuwa ya samu shaida girma da yabo na yadda yake kula da matarsa Nabila da kyautatawa a gare ta. Kusan sai da ya so ya ɗan samu matsalar ƙwaƙwalwa sanadiyyar rasuwar matar tashi. Allah dai ya taƙaita lamarin. Sai dai Dr. Mas'ud yana tunanin ta yadda zai haɗa shi da matarsa da ya saki, domin bai taɓa ba shi labarinta ba, balle ma ya san abin da ya faru tsakaninsu. Sannan ya yi imanin idan ya auri Asma'u zai samu kwanciyar hankali da ya rasa har na tsawon shekaru 3. Sannan kuma shi ma zai dawo mata da nata farin cikin da ta rasa a waɗannan shekarun da suka gushe. Domin kuwa za ta samu kulawa, za ta sake shiga rayuwar da yake fatan ta fita su da suka yi a lokacin da suka shuɗe. Saboda idan kuɗi ne, Dr. IS ya fi shi da gida mai kyau, motocin hawa da wasu da dama. To sai dai kuma tunaninsa guda ne da ya fi addabar zuciyarsa, ta yadda za a yi Asma'u ta amince Dr. IS a matsayin mai son aurenta har kuma ta yadda da auren shi. Shi dai har ga Allah da kyakkyawar manufa yake son tura shi wajenta, kuma yana son ya aure ta ne domin ya yi imanin zai riƙe ta da gaskiya cikin kulawa da kyautatawa gare ta. Samuwar hakan shine kwanciyar hankalinsa a yadda fa yake ganarwa kansa. To anya kuwa haka ne? Oho. Sannan a wani ɓangaren kuma ya yi tunanin dole ya wani abu don kada Asma'u ta san shirinsa. Shi kuma Dr. IS ɗin dole ne ya san yadda zai yi ta yadda ba zai fahimci tsakaninsu ba. Aiki ja, kuturu zai hau sama da igiya. Wannan kenan. Bara kuma na koma na ji wata wainar Hajiya Sakina take toyawa. Hankalin Hajiya Sakina ya gaza kwanciya. Fatima ma ta shiga wani hali, ita san ba ta da wani sukuni ko kaɗan, tana tunanin yayanta ga kuma halin rashin walwala da kwanciyar hankali da ke damun mahaifiyarsu. Duk ta yi wata irin rama wacce idan ka ƙare mata kallo sai ka ɗauka ta yi sati 2 a kwance tana jinya. Haka Hajiya Sakina take shiryawa da yammacin wannan rana ta nufi gidansa Asma'u bayan sun gaisa da Hajiya Maryama da Zulaiha wacce ta bakunci ganin Asma'u. Nan Hajiya Maryama ta sa Zulaiha ta yi mata kiranta, anan suka fita suka bar su susu bi ita da Asma'u. Hajiya Sakina ta duba Asma'u wacce duk ta ƙara ramewa, ita ma Asma'un ta lura da Hajiyar sai ta ga duk ta rame kamar ta yi rashin lafiya. Ta san kuma ba komai ke damunta ba sai al'amarin da ya riga ya faru wanda ba su da maganin sa face haƙuri. Ƙwarai kuwa, haƙuri mai sauraro, ko da yake inna Allah ma'as sabirin, lallai babu shakka Allah yana tare da masu haƙuri, kuma haƙuri halin manzon Allah ne, haƙuri jigo ne babba. Kuma ina mai tabbatar muku mai sauraro, duk wanda ya haƙuri a dukkanin lamarin rayuwarsa to yana tare da nasara. Mai haƙuri baya faɗuwa ƙasa sai ma sama da yake yi, kamar yadda masu azancin zance suka ce mai haƙuri yakan dafa dutse kuma har ya kwankwaɗi romansa. Ni Abdullahi Salbas ɗan mutan Hotoro na runguma haƙuri, ku kuma fa ina fata dai kun ɗauka. Nan dai Hajiya Sakina ta yi magana da cewa, Asma'u, gunki na zo, na zo mai wata magana mai mahimmanci, ina fata za ki fahimce ni da kyau, ki kuma bani goyon baya. Nan Asma'u ta gyaɗa kai da cewa, Allah isa zan iya. Nan Hajiya ta numfasa kafin ta ci gaba da cewa, Asma'u, Dr. Mas'ud ya miki abin da ba za ki taɓa mancewa da shi ba, duk da dai cewa yayi ne ba dan son ransa ba, kuma dai ni ce sanadiyya, amma dan girman Allah, dan son ki da annabin rahama, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki yafe masa. Sai kuma ta saurara, Asma'u ta goge idanuwanta da ƙwalla ke shatata a saman kuncinta, tamkar an kunna ruwan famfo. Wallahi.
Hajiya, ban riƙe shi da fushi ba, na kuma riga na yafe masa tuntuni. Asma'u ce mai wannan kalami, yayin da Hajiya Sakina ta ɗora da cewa, Asma'u, ina mai tabbatar miki da cewa ke ce ruhin gidana, kuma ke ce bango majingina da yake jingina da shi, musamman ɗana da yake jingina da ke, wato farin cikin rayuwarsa. Haƙiƙa na fahimci hakan bayan kuskuren da na tafka. Ki sani cewa yanzu bani da kwanciyar hankali, bani da duk wata walwala, ina nab da rasa ɗana, kuma kin san shi kenan gare ni, namiji sai ƙanwarsa Fatima. Nan Hajiya ita ma ta sa hannu ta soma share hawayen da ke shatatowa daga idanuwanta, kafin kuma ta ci gaba da cewa, Asma'u, ina so ki dawo gidan ɗana. Da sauri Asma'u ta kalle ta cikin mamaki. Hajiya, ta yaya hakan zai yiwu? Bayan kuma kina sanar da abin da ke faruwa. Nan Hajiya ta ƙaƙaro wani murmushin ƙarfin hali, ta yi ƙasa-ƙasa da murya ta kuma ce, akwai hanya mafi sauƙi da na yi tunani. Hajiya, ta wace hanya kuwa? Auren kisan wuta. Nan Asma'u ta zazzaro idanuwa cikin kaɗuwa, ga alama maganar Hajiya Sakina ta ɗan razana ta. Kafin Asma'u ta ce wani abu, Hajiya ta ci gaba da cewa, To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.